So akan shigo da bokaye ne ƙasan nan idan aka kusa zaɓe, yadda kasan ake importing kaya da motoci a ruwa ana shigowa da su 'yan kwatan, haka ake shigowa da bokaye. Wane zai shigo da su daga Senegal, wane daga Ghana, wane daga Niger, wane daga Kamaru, wasu har ƙasashen Laraba ake zuwa a ɗauko wasu. Wane zai je Mali ya ɗauko, wane zai je Morocco, haka za a ɗauko su a tara wasu guda 20 a ɗaki. Duk awa ɗaya da suka yi, to akwai kuɗin da ake biyan su. Kuma tunani ake in ba sun amince mulkin ba zai samu ba, tunda akwai lokacin da aka yi ta wannan a ƙasan nan, an yi ta irin su malam mai gobe da nisa. Ina ji wannan duk sunan an sani. A ce in malam wane bai amince ba, to ko gobe ba za ka kai ba. In ya amince dole ka kai. Kaga wannan duk an cire Allah cikin al'amarin kenan. So wannan wajibi ne mu sani ga duk wanda ya kama hanyar, na farko ana raba shi da Allah, kuma babu wanda ya sai baka sai Allah, ba mai hana ka sai Allah. In an ce malam mai gobe da nisa, ƙarya aka masa. In shi ya faɗa, ƙarya yi wa kansa. Gobe na Allah ne, yau na Allah ne gaba ɗaya. Inda ɗan adam na kashe wani ɗan adam, ko ɗan adam na hana wani ɗan adam, ko ɗan adam na kaskantar da wani ɗan adam, ai da mutane da yawa sun kaskanta a duniya. To amma me hana su kaskanta shine Allah ne yake yi, ba mutum ne yake yi ba. Na biyu daga cikin ababen da mutum yake auka a ciki akwai kashe rai. Za a ce ana so a je a yanko part na jikin wane gabanin a yi mulki. A nan jihar Jigawa recently ya faru, a bisa ga labarin da aka rubuta, wallahu alam bisawab. Akwai wanda ake zarginsa da wannan issue don aka samu a gidansa an samu yara biyu da aka je aka kwakula wasu abubuwa cikin su da sauran parts ɗin jikinsu akan neman mulki. Har an kama shi, aka sake shi, iyayen ba su yadda ba, ƙara kama shi. Yanzu ina ji wajen kama na uku aka masa. Akwai wani ciyaman ne ma kaɗai a local government, sanda yasa aka yanko markan wani yaro aka kawo gida. An kawo iyalinsa ba a same shi ba, aka aika gida, ta buɗe ta gani, ta faɗi ta suma. Duka a cikin jiha ƙwaya ɗaya, wanda jihar Jigawa jiha ce ta musulmi, ba kokonto a kai. To duba yadda al'amarin ke komawa. Da musulmi ɗaya a ce ya bar duniya dalilin neman mulkinka, kuma ya zama kai ne sanadi ka sabbaba a kashe shi, to gara har abada a duniya ba ka yi mulki ba. Kai ba ma mulki kaɗai ba, a ce ma ba ka yi aure balle ka mulki mace, shefi a sauƙi a wurinka gobe kiyama. Annabin Allah yake cewa duniya dukka ta gushe shi ya fi sauƙi a wurin Allah da a zubar da jinin musulmi guda ɗaya, a ce duk duniya babu ita. A ce an tada duniyar gaba ɗaya babu da a ce ga wani musulmi ba abin da ya an kashe shi. To akwai mutumin da Allah yake so ɗan gata a wurin Allah da Allah yadda da shi irin yara ƙanana ne? Ba su da littafin rubuta zunubi ma balle sai a rubuta. Da ni da kai muna da su yanzu. Duk abin da muka yi na alheri a rubuta, sharri a rubuta. To su littafin zunubi ko buɗe shi ba a yi. Duk abin da suka yi Allah ya yafe musu. In suka yi na alheri kuma kai uban ma ana baka albarkaci balle su. To amma nawa ake kashewa a cikin irin waɗannan halaye? Kashe rai, wanda ya kashe rai, Qur'ani ya gaya mana makomarsa wuta, zai tabbata a ciki. Allah ya yi fushi da shi, ya la'ance shi, kuma ya mar tanadin azaba wacce take mai girma. Baya ga wannan, na uku idan muka duba daga cikin manyan musifu, wannan yakan sabbaba wasu su kafircewa Qur'ani. Ga hadisi a Muslim, annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce wanda ya je shi wajen dan duba ko boka ya gaskata abin da ya gaya masa cewa za ka samu ko kuma ba za ka samu ba, ko kuma sai an yi kaza da kaza ka samu, sai ya amince da abin, annabi ya ce ya kafirce abin da aka saukar masa, shine Qur'ani. Gaba ɗaya mutum ya kafirce wa Qur'ani, don Qur'ani bai daka gaskata wannan ba. Na huɗu daga ciki, yakan sa mutum a rayuwarsa idan ya yi sallah ma na tsawon kwana 40 Allah baya buƙata. Duk wanda ya je gaban boka ya tsuguna, ko dan duba ko dan sihiri, aka ba shi labari, aka gaya masa me zai faru a yi mulki, ka kawo kaza da kaza amma kaza ka samu, ya amince, ya taho ya kai musu ko bai kai abin da ake buƙata ba, sallan kwana 40 kowa ya Allah baya buƙata. In bai ba bala'i, in yayi Allah baya buƙata. Na biyar, Qur'ani ya gaya mana duk inda dan sihiri ya je dawo baya nasara. Ko abin da ya gaya maka ya faru, ya faru ne kawai da kaddarar Allah ba da wayonsa ba. Amma Qur'ani cewa wala yuflihu sahiru haythu ata. Ta ko ina dan sihiri ya zo baya nasara a wurin Allah, ta kowane irin ɓangare. Akwai jama'a da sukan je gindin Ka'aba yau su zauna, ba su da aiki sai yin sihiri, ba su da aiki sai dai a zo a maka da barbaru, a ce za a maka kaza da kaza da kaza. Ta inda za ka gane mai addu'a ta Allah da ɗan sihiri, mai addu'a ta Allah bai sai ya ga maka me zai faru gobe ba. Mai addu'a da zai maka don Allah ba zai ce kawo kuɗi a yi addu'a ba.
Mai addu'a da za a yi don Allah ba zai baka siffar ka je kai sadaka da wata irin siffa ta sadaka ba. In nan sai da zai ce a yanka rago mai bakin ido da bakaken kafafuwa, a yi sadaka da goro 101, bayan nan a sayi carbi 777, a sayi karago 1111. Kasan su da iya da barbaro, sai a yi ta baka wani adadi yana kama hankalinka, kai ka ɗauka wahayi ake masa. Har dunkulen siga za a ce ka samu 97 a yi sadaka da su. Wa a ce sadakan goro ka yi ta gabar, sadakan karago ka yi ta yamma da gidanka, sadakan suga ka yi ta kudu, sadakan carbi ka yi ta arewa. In ka gama sadaka da su ɗin kuma, in ka dawo gida ka dawo ta bayan gidan. Kana shiga gida kuma a yanka kaza a kalli ta yamma, sai ji kai abin fa yayi. To wannan shagaltar da shi da aka yi da wahalan zai ɗauka abin kawai tabbas haka ne, kuma da barbaru ne. Kowa ya kauce Allah zai iya yin wannan. Kowa ya kauce wa hanyar Allah zai zauna ya kirkiro kuma ya baka wahala. So nan su ne irin musifu da ake shiga ciki. Bayan nan, nasiha a dunkule daga cikin muhimman ababe. Na farko, iya da kyau jami'an tsaro su riƙa sa ido. Wannan su ne irin lokutan da ake sace yara. Al'amarin yana damun duk mai imani. Duk wanda aka samu ya saci yaro, ya dace a mar horo mai tsanani. Duk wanda aka samu ya saci yaro har an kashe shi don neman mulki ko wata manufa ta duniya, a musulunci da a doka ta ƙasa ya dace a masa me? Shi ma a kashe shi. Waɗanda suke shiga siyasa, inda manufa mai kyau ne, addini bai haramtar ba, amma irin yadda ake raba al'umma, wane da wane suna gaba saboda siyasa, wane iya PDP, wane na ANPP, wane na AC, wane na AD, wane na APGA, wane na DPP, wane na CPP, wane na PPP. A waye gari ko magana ba a yi da juna, ana gaba don neman mulki. Wannan mulkin bai da amfani a wurin Allah. Me dalili? Addini shine mafi girma abin da ya haɗa al'umma. Hudubar haramin Makka yau gaba ɗayanta da limamin yayi a yau ɗin nan, yayi huduba ne akan ukuwa ta musulmai, yan uwantakan musulmai a duniya. Mafi zalunci idan musulmi ya maka a musulunci, ko da ya zalunce ka, har yanzu dan uwanka ne musulmi. Amma jama'a sukan iya haɗuwa masallaci ɗaya su sallah, amma siyasa ta raba su. Don haka ba sa shiri da juna, ba sa koga maciji, kuma kowa yana sha'awan ya ga sharri ga dan uwansa. Kowa yana sha'awan a ce dan uwansa yau ina ma a ce ya mutu. To ina addinin? Wannan yasa duk mai mutunci sai yana kyamar ma fitowa takarar siyasa ko shiga mitin din siyasa. Me dalili? Saboda al'amarin gaba ɗaya an kashe shi, ana neman a cire Allah a cikinsa. Me dalili? Za a zauna ne kawai, zaman da aka yi, taya za a yi sharri, ta yaya za a yi mu yi suwa na sharri don mu yi nasara a kansu. Ba tunanin mu roki Allah inda alheri Allah ya sa mu yi nasara ba, in ba alheri Allah ya hana. A'a, ta yaya za a yi mu yi strategy? Gaba ɗaya strategy babu qala Allahu, babu qala Rasulullahi. A'a, mu musu sharri, mu duba kuskuren su, ta yaya za a yi mu yi ta amplifying kuskuren. Maimakon a musulunci in wani ya kuskure je kamar nasiha, to kai sai zama kuskuren kake nema don ka cika farwa ne. Wannan babu dama a yi nasara cikin irin waɗannan al'amura ɗin. Wajibi ne a koma zuwa ga Allah. Komawa ga Allah zai sa a samu mulki, kuma Allah ya sanya alheri a mulkin, kuma bayan nan ya zama mulkin dalilin tsira gobe kiyama. Don mutane bakwai da Allah yake inuwantarwa gobe kiyama, daga ciki akwai shugaba adali. Ba a iya yin adalci sai in an nemi abun don Allah kuma a ta hanyar Allah ɗin. A na ƙarshe, akwai buƙatar mu yi addu'a mai tsanani, don yanzu akwai musibar da ke tunkarowa a duniya. Kwanan nan a ƙasar Switzerland an ba da oda duk wani masallacin da ke da minaret, husumiya, manara kenan ko, mai tsawo da ake gina akan masallaci, doka ta ba da oda yanzu a rusa, ba a buƙata. Me dalili? Saboda nuna husumiya akan masallaci alama ne na terrorism, ta'addanci. Sun fara rusawa a yanzu. Ƙasar Italy ma ana nan ana mitin, za a rusa duk inda aka ga manara. A wata riwaya ta uku, ƙasar Spain ma an ce suna mitin. Ƙasar Spain fa da daula ce ta musulunci gaba ɗaya, masallaci mafi girma a gini a duk duniya yana ƙasar, amma yanzu duk wannan an ce za a rushe, ba a buƙata. Kamar yadda Sheikh abin nan Mustafa Kamal Ataturk ya a Turkiya shekarun baya, kiran sallah ma sanda aka na musulmi gaba ɗaya, saboda an waye ana ga an ci gaba. Masallaci ne kawai ji an kira sallah da asuba, iya bacci ya farkar da shi. Dalilin an kira sallah ya farka ya sa aka rusa masallacin gaba ɗayansa. So irin waɗannan abubuwan sukan maimaitu a duniya. Wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Irin waɗannan kwanaki ne Allah yake maimaita mana su a duniya. Duk abin da ya faru gare mu, mu musulmai ko masu imani, to ya taɓa faruwa da wasu magabata a rayuwa. Sai mu duba yaya suka mu'amalance, sai mu yi haka, sai Allah ya sa mu yi nasara. Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Allah ya taimaki masu taimakon musulunci. Duk wanda suke neman mulki suka bi hanyar Allah kuma suke nufin Allah, suke nufin alheri, Allah ya ba su. Duk wanda suke neman mulki ba don Allah ba kuma ba hanyar Allah suka bi ba, Kuma suna nufin duniya ne, Allah ya gyara su. In ba za su gyaru ba, Allah ya hana su mulki kuma ya kare musulmai daga sharrin su. Iyaye, sai a ƙara sa ido akan 'ya'yan da ake haihuwa, saboda satan yaran yayi yawa. Mu riƙa damuwa da 'ya'yanmu fiye da yadda muke damuwa da motocinmu da abin da ya kama da wannan. Kamar wata 2 da ya wuce, irin wannan, ni ganau ne ba jiyau ba. Na je Gombe, na samu akwai kanwata da muke uwa ɗaya uba ɗaya, an sace ɗanta, sunansa Mus'ab. Ina ji mun yi kwana 2 zuwa 3 duk garin Gombe muna zaga, ba a same shi ba. Sai daga baya waɗanda suka sace shi, ina ga addu'a da aka yi ta yi, Allah ya karɓa. Suka kai shi can wani wuri bayan wani gari, can suka yadda shi. Allah ya kaddara aka samo shi a wurin, da shi da abokanansa guda biyu, wanda dukkaninsu ba su wuce shekara 4 zuwa 5 ba. To, ala ayyi halin da Allah sa an same su, ina ji bayan kwana 2 ko adadi mai kama da haka. To wannan yana nan yana maimaituwa. A ranar akwai uwar da take tafiya da ɗanta da ake neman sa, ta ce ita ɗanta ma a hannunta aka ƙwace shi da ƙarfi. Tana riƙe da ɗaya a hannu, ɗaya a nan. Na nan ɗin an ƙwace shi, wannan ɗin ne ta samu ta sha da shi, a hannunta aka kwata. Allah shi samu wanye lafiya. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا إخوة الإيمان ويا أمة الإسلام ويا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، حياكم الله وأحياكم حياة طيبة في الدنيا والآخرة، وسدد الله على طريق الحق خطاكم وخطانا وخطى جميع المسلمين. وموضوع خطبتنا في هذه الجمعة يتناول نوعا من الفساد الذي يجري في مجتمعنا، نوعا من الفساد الذي يجري في مجتمعنا، وخصوصا في هذه الأيام، أيام التي قرب فيها وقت الانتخاب. فنعوذ بالله من هذه المفاسد والفساد، فنعوذ بالله من هذه الفتن. فقد أصبح الناس يظنون أن الملك يوجد بالسحر، لأجل ذا تراهم يمشون إلى السحرة وإلى الكهان وإلى العرافين لطلب ماذا؟ لطلب الملك. فإنا لله وإنا إليه راجعون. حتى أصبحنا وأمسينا نعيب زماننا والعيب فينا، وما لزماننا عيب سوانا. فترى الناس يمشون ويذهبون إلى السحرة وإلى الكهان لطلب الملك، وفي ذلك أنواع وأنواع وأنواع من معصية الله عز وجل. هناك من يقتل الأولاد في طلب الملك، وهناك من يذبح الأولاد من المسلمين لطلب الملك، وهناك من يأخذ عينا أو عيونا منهم، وهناك من يأخذ كبدا منهم، وهناك من يأخذ نوعا من أجسادهم لطلب الملك، وهناك من يزني بأمه، وهناك من يزني بابنته، وهناك من يزني بامرأة جاره لطلب الملك. فإنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. فأين الإسلام من حياة هؤلاء الناس؟ فأين الدين من حياة هؤلاء الناس؟ فأين عقيدة الإسلام من حياة هؤلاء الناس؟ لماذا؟ لأن الملك لله عز وجل، يعطيه لمن يشاء ويمنع من يشاء. فلنسمع إلى قوله جل ذكره: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. فإن العزة لله وحده، فإن الذلة لله وحده، هو الذي يعز من يشاء ويذل من يشاء. وها هو يوسف عليه السلام الذي مداه رسولنا صلى الله عليه وسلم بقوله: الكريم ابن الكريم ابن الكريم ابن الكريم، يوسف بن يعقوب، يعقوب بن إسحاق، إسحاق بن إبراهيم عليهم السلام. ومع ذلك لقد فرح ومدح الله عز وجل بنعمته التي أنعم بها عليه بقوله: رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين. فأين محل الشاهد؟ رب قد آتيتني من الملك. لماذا؟ لأن الملك من الله عز وجل، هو الذي يعطيه لمن يشاء ويمنع من يشاء. وها هو سليمان عليه السلام سأل الله رب عز وجل المغفرة والملك بقوله: قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب. لأن الله عز وجل هو الوهاب، يعطي لمن يشاء ويمنع من يشاء. رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. حتى الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم يسألون الله عز وجل الملك. لماذا؟ لأنه هو مالك الملك، يعطي الملك لمن يشاء ويمنع من يشاء. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، إمام المجاهدين والصالحين والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان من سلف هذه الأمة وخلفها، ممن جاهد ورافق وبذل جهدهم إلى يوم القيامة. فيا إخوة الإيمان ويا أمة الإسلام، إن في الذهاب إلى السحرة والكهان والعرافين أنواع وأنواع وأنواع من الفساد والفتن والمصائب على حياة المسلم، فنعوذ بالله من هذه الفتن، لكن سأذكر بعضها من باب المثال. أولا، هناك التعلق بغير الله عز وجل. من كان يمشي إلى السحرة وإلى الكهان فيه نوع من التعلق بغير الله عز وجل، والملك لله عز وجل. والسحرة والكهان والعرافين يفعلون هذه الأشياء بمساعدة الجن، وفي ذلك نوع من الكفر. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان، وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر. الشياطين يعلمون الناس السحر، وفي ذلك نوع من معصية الله عز وجل. ثانيا، قتل النفس التي حرم الله عز وجل قتلها، وفي ذلك قتل المسلمين وقتل الأولاد المسلمين عند الله عز وجل. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. ثالثا، الكفر بالقرآن. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم فيما رواه مسلم رحمة الله عليه: من أتى كاهنا أو عرافا فصدقه فيما يقول فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم. رابعا، إبطال أعظم العبادات وهي الصلاة، إبطال الصلاة ل40 يوما.
وهذا فيما رواه مسلم رحمة الله عليه. يقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: من أتى كاهنا أو عرافا فصدقه فيما يقول. اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 24 ga watan Zulhijja, hijira 1430. Hutubar Masjidul Qur'an a yau shine mutuwa rigar kowa. Gabanin a yi wasu rashe-rashe da aka yi a kwanakin nan, abin da na yi sha'awan yau mu yi magana a kai shine magana akan ranar Juma'a da kuma ladubban ranar Juma'a da tun daga safiya mu da tashi me ya dace ya yi, kuma menene hikimar da ya sa muke ƙoƙarin canja lokacin sallah. Manufar shine don mu dace da sunna kuma a samu sauwaƙawa mutane, saboda fiyayyen halitta ya karantar da mu Allah yana so a kullum ya yi sauƙi a riga amfanuwa da wannan sauƙin da ya yi, kamar yadda idan ya ce abu bayi da kyau a nisanci wannan abu. To sai zama rashe-rashe da aka yi ya ja hankali na na muhimmancin tunatar da mu da mutuwa, musamman hadisai birjik sun kwadaitar da mu akan wa'azi yau da gobe akan abin da ya shafi mutuwa. Na farko, iya da kyau mu sani mutuwa gida ne da ba makawa sai kowa ya shiga, ko mutum ya gina ko bai gina ba, an riga an gina masa. Riga ce da kowa sai ya saka ta. Baya ga wannan, mutuwa dole ne mutum ya sani makaranta ce da kowa sai ya shiga cikinta, ko ya karantar ko ya koyi karatu. Labudda dai sai mutum ya yi ɗaya daga cikin waɗannan ababe guda biyu. Idan da kuɗi na hana mutuwa, ina Ƙaruna yake? Inda yake ajiye kuɗi kadai, mutane ƙarti majiya ƙarfi mutum 10 ke ɗaukan mabuɗin inda yake ajiye kuɗi, ya tafi zuwa ga Allah. Idan da kafirci na hana mutuwa, ina Fir'auna da aka ce masa akwai Allah ya ce ana rabbukumul a'ala, ni ne babban Allah, in akwai wani Allah to ni ne ogansa. Idan da jami'an tsaro na hana mutuwa, nan ma ina Fir'auna? A gidansa iya da soja alf alf wa mi'atai alf, iya da soja mutum 1,200,000 da ke gadinsa in yana bacci. Wannan kawai masu kula da shi ne in yana bacci, mutum 1,200,000. Wa asalin yan fire for fire kenan, ba fire for gudu ba. Idan da tsoron Allah, biyayya zuwa ga Allah na hana mutuwa, da ina annabinmu yake, sallallahu alaihi wasallam? Da shi kansa Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in ma kun bi shi kuma kun shiryu. Shi ka ba shi, idan ka bi shi ma ka zama shiryayye. Kaga kenan shi ba a magana akan shiryarsa. Shine shugaban annabawa, shine cikamakin annabawa. Yace ni ne jagoran annaba gaba ɗaya, babu alfahari, haka Allah ya ga dama. Amma dukka sun koma zuwa ga Allah. In yarinta na hana mutuwa, wani tun a ciki aka yi barinsa, wani an gama halittan ya fito babu rai. An dai wannan ko a gidanku ko a unguwarku ko a garinku. Idan shekaru na hana mutuwa, ina manya-manyan sahabbai da suka daɗe a duniya, irin su Salmanul Farisi da makamantansu, wasu wanda ana ga sun rayu shekara 200 da yan kai. Gabanin nan ina irin su Annabi Nuhu da ya shekara 950 yana wa'azi, banda sauran shekarun, wannan na wa'azi ne kadai, shekara 950. Amma duk sun koma zuwa ga Allah. A cikinsu duka wanda muka kira na farkon nan, babu wanda ka taba zuwa ka gan shi ma, sun tafi, tarihi muka samu. To mu din ma haka ne, yau in akwai mu to gobe babu mu, in gobe akwai jibi babu. Yadda ka ambaci wani ya mutu, haka wata ran za a ambata kai ma ka mutu. Me yiwa ne mimbarin da na tsaya a nan nake magana mutuwa, wata ran kuna zaune a kai a ce muku Isa ya rasu. Wannan mai sauƙi ne a wurin Allah. Yau ne ko gobe ne ko jibi, ba makawa akwai ranar. Hatta kafirai ba sa inkari za a mutu, kuma tabbas sun san haka ne. Inda ake saɓani da su shine shin bayan mutuwa akwai wani abu ko babu? Mu mun ce za a yi wani abu, wasu kuma suka ce an mutu babu tashi, amma mutuwar kowa tabbatar za a yi ta. Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi, hadisi a cikin Sahih na Ibnu Hibban, Allah ya masa rahama, da Sheikh Muhammad Nasir ya inganta cikin Sahihul Jami, ya ce ku yawaita ambaton wannan mai yanke jin daɗi, ta ce mutuwa. Mai yiwa zaka ce wahala kake sha? Eh na'am, amma akwai wanda dalilin kana raye yake jin daɗi da 'ya'yanka da matanka. Kai ka je ka sha wahala, amma su suna jin daɗi. Da safe a ce kawo kuɗin karya, ran da karsuwa za a gayawa. To.
Face ta yanke musu jin daɗi, ko da kai kana shan wahala, tare kuma da cewa kai ma kana jin daɗi da su. Annabi yake cewa ba mutum ɗaya da zai waye gari yana cikin kunci a rayuwa, ya zauna ya yi tsum ya tuna mutuwa, face wannan kuncin da yake ji ya kauce masa, ya samu wani yalwar zuciya. In ka ga wani cikin ni'ima, to kai da shi da za ku koma zuwa ga Allah. Yace kuma babu wani mutum da ke cikin yalwa na mulki ko na dukiya ko na rufin asiri ya zauna ya tuna mutuwa face kuma ya ji kunci a rayuwarsa. Amfanin tuna mutuwa, in kana cikin kunci tuna ta, sai hankalinka ya kwanta. Duk abin da aka tara za a koma zuwa ga Allah, kuma ko me ka rasa in ka samu a lahira ba kai asara ba. Haka kuma idan ka shiga cikin ainihin yalwa, to ka tuna mutuwa. Yanzu mutuwa za ta zo ta yanke ka, ta raba ka da matanka da 'ya'yanka da kowa da kowa. Duka wannan mai sauƙi ne a wurin Allah. Baya ga wannan, daga cikin muhimman ababe kan abin da ya shafi mutuwa, tuna mutuwa, hadisi bai iyaka sau nawa zaka tuna ba. Sai dai wani hadisi ainihin ingantacce da Sheikh Muhammad Nasir inganta sahiha, Annabi tsira da aminci tabbata a gare shi ya ce ka tuna mutuwa a cikin sallarka. Bi ma'ana kenan akalla malamai suka ce ana salloli na farilla guda biyar: azhar, la'asar, magariba, isha, asuba. Wajibi ne ka tuna mutuwa a cikin kowace sallah ka tsaya zaka sallata. Kaga kenan a azhar ba a ce sau ɗaya ba, daga farko har ƙarshe kana sallah ka tuna mutuwa. Shi yasa manzon Allah ya ce salli salata muwaddi'in, in za ka yi sallah ka yi irin sallar mai tsammanin barin duniya take. Wannan ita ce irin sallar da ake buƙata mu yi. Ko sallah ka tsaya, kar ka idan da sallah baka tuna mutuwa ba. Akalla kenan a kullum ana so mu tuna mutuwa akalla sau biyar, akalla sau biyar a kullum. Ka ware lokaci a cikin nutsuwa, ba wai kana cin abinci ko kana taɗi ba, a'a, a nitse ka tuna za ka mutu. In ka mutu ko me zai faru? Ka san za a tambaye ka me ka shiryawa, za a maka hisabi me ka shiryawa. Duk wanda aka yi hisabi ya ji jiki. Annabi ya ce wa Aisha, duk wanda ya tsaya gaba ga Allah aka ce za a tone shi, to zai ji jiki. Kula ga wannan mutuna mutuwa. Ba a nan kadai ba, idan muka duba Qur'ani ya karantar da mu cewa lalle mutuwar da kuke guduwa daga gare ta za ta tare ku. Malamai suka ce daga ciki akwai kamar Sheikh Salih Al-Munajjid hafizahullah, ya ce a ka'ida duk abin da ka gudu iya bayan ka. Idan ka gudu wa zaki, a ina yake? Yana bin ka ne a baya. Idan ka bi shi gudu za ka yi tsayi, za ka tsira. Yace to amma mutuwa ba haka ba ne. Idan kana guduwa, duk inda ka nufa to tana gaban ka. In kai kudu to tana can kudu, in kai arewa tana arewa, in kai gabar tana gabar, in kai yamma tana yamma. Shi yasa Allah ya ce fa innahu mulaqikum, za ku gamu da ita, ba tana biyo ku ba, a gaba take. Idan sama za ka nufa, to saman da kake nufa, duk inda ka ƙara tafiya to kana zuwa kusa da ita ne, saboda duk kwana ɗaya da ka ƙara a duniya kana ƙara kusantuwa zuwa gare ta ne. So ita shi yasa ita duk inda kai, wurin da ka nufa a nan ɗin take. Amma menene abun mamaki a rayuwar yau? Wani malami yana faɗa, wasu malamai suka ce Imamu Shafi'i ne, ya ce sau da dama za a ga mutum ma'abocin ajali, ajalinsa wakila bayan azahar yau zai rasu, ko bayan Juma'a, ko bayan la'asar, amma ga shi da yawan buri da ƙarancin aiki. In a buri ne zai baka labarin me shirya wa shekara 100, amma in aikin Allah ne bayi da plan na awa 24, amma a rayuwar duniya iya da plan ɗin shekara 100. Yana da plan ɗin ƙara aure, iya da plan ɗin gina gida mai kaza, iya da plan ɗin neman kujera kaza, iya da plan ɗin neman certificate iri kaza, ko kuma fadar da shagon kasuwancinsa, ko kuma ma'aikatarsa za a ƙara kaza da kaza. Amma aikin lahira babu lissafi. Bai tunanin kiyamun laili me zai kara, yin azumin nafila me zai kara. Yace ga ajalin ya zo, watakila yau zai mutu. A tsarin duniya shekara 100 ya gama, amma a lahira bai ma tunanin gobe. Ba nan kadai ba, idan ya yi tafiya za a ga tafiyarsa akwai girman kai da alfahari. Kafaɗarsa kawai yana tafiya iya taka ƙasa kamar cewa shi ba zai mutu ba. Ya ce kuma yana buri fiye da rayuwarsa. A kullum yana ƙara kusantan kabari, amma kuma a kullum burin duniya ƙaruwa yake yi. Yau akwai jama'ar da sun ba shekara 60 baya, burin da suke da shi yara 'yan sakandare ba su da shi. In banda haka akwai wanda yake da shekara 60 da yankai, wai yana tsammanin za a bashi mulkin Najeriya 2023. Shekara nawa nan gaba? Shekara kusan 14. An gama tsari, wani in yayi zuwa kaza, yayi zuwa kaza, ya zama nawa kenan? 20 zuwa 2011 zuwa 2015, 2015 zuwa 20, wanda zai karɓa daga 15 zuwa 19, daga 19 zuwa 23 in yi tazarce, daga nan shi kuma za a bashi, kuma iya zaune iya jira.
Idansa bai gani sosai, kunnensa bai ji sosai, in ya ci abinci bai jin ɗanɗanon gishiri ko suga sosai, amma yana jira lokacin a bayar. Mun yi rashe-rashe da yawa. Daga cikin muhimmai akwai na farko rasuwar Sheikh Muhammad Abba Aji, Allah ya gafarta masa. Waɗanda a ka'ida ba za mu ce malamanmu ba ne, sai dai malaman malamanmu ne. A ɓangaren karantarwa ba za mu ce mu 'ya'yansu ba ne, sai dai mu ce mu jikokinsu ne. Duk wani wanda bai wuce shekara 50 ba a ƙasar nan, kusan haka ya tashi ya ji muryar Malam Abba Aji yana wa'azi. Haka kawai mutum zai fara jin kasusuwansa a garuruwa tun ma ba a je ko ina ba. Wa'azi na ƙarshe da muka zauna da shi waje ɗaya muka yi na ƙarshe shine mun je masallacinsa a Maiduguri, aka shirya wa'azin, Sheikh Muhammad Madu Mustapha ya gabatar a kan rasuwar Malam Ja'afar, Allah ya ji kansa. Shi ko Malam Abba Aji shi ma ya tashi ya yi ta'aliki. To ina ji gaba da gaba shine rabuwa na da shi na ƙarshe. Mafiya yawan malamai da suke Maiduguri, jiya muke magana da wani ɗan uwa Malam Bono Mustapha daga can, ina tuna a duk Afirka ba taɓa samu ba. Lokacin da ya yi Barewa College ya gama kusan da distinction ne, ya tafi Cambridge University, first degree ɗinsa distinction Talba ya gama da shi. Ya yi PhD tun 1968 ya gama, iya daga cikin da suka fi kowa record a can. To yau waɗannan mutane, idan ka tara duk arzikin Najeriya, wallahi azim, duk abin da muka mallaka a irin rayuwar da muke cikin na lalacen ilimi, ka haɗa duk arzikin Najeriya, ba za ka yi producing mutum kamar Talba ba. Allah ya ji kansa. Duk arzikin kawai mu abin da muka iya ganin sa muke haka kawai kamar dan tasha, saboda mutane ba kowa ya san darajar mutane ba. In ba karatu kake ba, baka san darajar Talba ba. Iya da saukin kashe sa ko ina zai shiga, iya da saukin kashe sa yake wasa da kowa. Amma a hankali irin waɗannan mutane masu tsada za a gane amfaninsu a cikin al'umma, kuma babu wanda ya san darajar su sai mutane masu ilimi. In dai kana da ilimi, ka san mutum ne mai daraja aka rasa. Muna roƙon Allah ya gafarta masa. Dan adam ne, iya da kurakure, mai yiwa ka san kuskurensa, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, da wanda sani da wanda ban sani ba, duka muna roƙon Allah, Allah ya gafarta masa. Allah ya sa abin da zai samu a lahira ya fi abin da ya bari a baya. Kuma muna roƙon Allah ya kawo mana mutane masu amfani nan gaba, irin Sheikh Muhammad Abba Aje, irin shi Talban Bauchi. Muna roƙon Allah ya ba wa iyalansu juriya da haƙuri akan waɗannan abubuwa da aka rasa nasu. Allah ya gafarta musu. Mu kuma muna roƙon Allah ya mana baiwa da guzurintar da su ainihin a can. Allah ya taimake mu. Waɗannan su ne takaitattun bayanai. Bayan nan akwai ɗalibai da suka kawo takarda, ba su same ni ba, amma sun bari a hannun 'yan uwa ɗalibai cewa suna sha'awar a tunatar da hukumomin da abin ya shafa a biya su scholarship ɗin su. Ɗaliban jami'o'i ne a Najeriya, NUBAS kenan, National Union of Bauchi State Students. Muna tunatar da waɗanda abin ya shafa a yi ƙoƙari a biya su wannan haƙƙi nasu. Allah ya ba da ikon biyan su. A na biyu, ga ɗalibai waɗanda suka karanta sciences kamar suke da masters, akwai scholarship da Islamic Development Bank suka fitar za su ba wa ɗalibai don zuwa gaba karatu waɗanda suke sciences. Wanda yake buƙata ya yi applying su yi sponsoring karatunsa a Najeriya ko a wata ƙasa, suna yi. Idan Allah ya sa da rabo mutum zai dace. Zai iya duba website ɗinsu www.isdb.org. Akwai kuma scholarship nan ma na masu masters, masu zuwa masters United Kingdom ko PhD na PTDF. Shi wanda yake bukatan wannan ma zai iya zuwa scholarship board na jiha kamar yadda suka faɗa, ko ya duba website nasu www.ptdf.gov.ng. Mutum zai iya applying, in ya dace sukan ɗauki nauyin mutum ya tafi karatu wata ƙasa har ya kammala ya dawo da abincinsa da wajen zamansa da kuɗin makaranta duka. Ga waɗanda suke da interest sai su yi ƙoƙari su ga sun amfana, musamman ɗaliban sciences. Allah ya taimake mu ya samu wanye lafiya. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا إخوة الإيمان ويا أمة الإسلام، حياكم الله وأحياكم حياة طيبة في الدنيا والآخرة، وسدد الله على طريق الحق خطاكم وخطانا وخطى جميع المسلمين. وموضوع خطبتنا في هذه الجمعة يتحدث عن بيت الذي لا بد من دخوله، وعن قميص الذي لا بد من لبسه، وهكذا عن مدرسة التي لا بد من التعلم فيها، ألا وهو الموت. لقد أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق المصدوق صلى الله عليه وسلم بذكر الموت في كل وقت وحين، فيما رواه ابن حبان والنسائي رحمة الله عليهما، وحسنه محمد ناصر رحمة الله عليه في كتابه صحيح الجامع. يقول صلى الله عليه وسلم: أكثروا ذكر هاذم اللذات الموت، فإنه لم يذكره أحد في ضيق من العيش إلا وسعه عليه، ولا يذكره في سعة من العيش إلا ضيقها عليه. لقد أمرنا رسول الله بذكر الموت في كل وقت وحين، بل أعظم من ذلك فيما رواه النسائي رحمة الله عليه وحسنه محمد ناصر رحمة الله عليه في الصحيحة، يقول صلى الله عليه وسلم: اذكر الموت في صلاتك. لقد أمرنا بذكر الموت في كل صلاة، وكان الإنسان المسلم البالغ يصلي خمس صلوات المفروضة في كل يوم. لأجل ذا من الواجب علينا أن نذكر الموت ونذكر أنفسنا بالموت في كل يوم خمس مرات على التقصير. فيا إخوة الإيمان، هذا الموت يفر الإنسان منه وهو أمامه، هو بيت الذي لا بد من دخوله، وهو قميص الذي لا بد من لبسه، وهكذا هو مدرسة الذي لا بد من التعلم فيها. هذا الموت الإنسان يفر منه وهو أمامه، الإنسان يخاف منه وهو لا بد منه. قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. فيا إخوة الإيمان، فيا أيها المسلمون، هذا الموت لا بد منه، فأين الاستعداد؟ فأين الاستعداد للأعمال الصالحة؟ أين الاستعداد للميل إلى الله عز وجل؟ نترك الاستعداد ونشتغل أنفسنا بحياة الدنيا، حتى يقول أحد العلماء كما يقال هو الشافعي رحمة الله عليه: ألا رب ذي أجل قد حضر، كثير التمني قليل الحذر، إذا هز في المشي أعطافه تعرفت من منكبيه البطر، يؤمل أكثر من عمره ويزداد يوم بيوم أشر. فيا إخوة الإيمان، الموت لا بد منه، أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وأعظم من ذلك قوله جل ذكره: كل نفس ذائقة الموت، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. اللهم توفنا مسلمين، اللهم توفنا مسلمين، اللهم توفنا مسلمين. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على مصطفى وعلى عباده الذين اصطفى، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم الزلزلة. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون، اللهم اجعلنا منهم. فيا إخوة الإيمان، لقد فقدنا كوكبين من كواكب العلم في هذه الدولة، وخصوصا في عالم الإسلام. فقدنا عالما كبيرا وشيخا عظيما، ألا وهو الشيخ الدكتور محمد أبا أجي رحمة الله عليه. وفقدنا في هذا الأسبوع الدكتور إبراهيم طاهر رحمة الله عليه، وهو بحر العلوم الذي لا نهاية له، وهو متفنن رحمة الله عليهما. ونسأله تبارك وتعالى أن يجعل لهما ما عنده خيرا مما لهما هنا في الدنيا. ونسأله تبارك وتعالى أن يجعل موتهما رحمة لهما ولجميع المسلمين. فيا إخوة الإيمان، لقد فقدنا شيخنا وحبيبنا ومعلمنا العالم الرباني محمد أبا أجي رحمة الله عليه، وهو عالم كبير وهو عالم رباني رحمة الله عليه. لقد أخبرنا المصطفى صلى الله عليه وسلم بخطر فقد العلماء فيما رواه البخاري رحمة الله عليه. يقول: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، ولكن يقبض العلم بقبض العلماء، حتى إذا لم يبق عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا بغير علم فضلوا وأضلوا. لقد قرأ سعيد بن المسيب رحمة الله عليه قوله تعالى: أولم يروا أنا نأتي الأرض ننقصها من أطرافها، ثم قال.